Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 140. Tana shiga class ɗin ta haɗu da Anaya. Wani irin ihu Anaya ta yi tare da tahowa da gudu ta rungume tana dariya. "Dama na ce yau insha Allah za ki zo." Ita ma dariyar take. In class sai bin su da kallo suke idan sun san halin su a tare. Anaya na ƙaunar Rimsha. Wucewa suka yi suka je suka zauna a mazaunin su. Dama kowa da kujerarsa, sai dai suna kusa sosai da juna. "Rimsha, ya kamata ki je ki roƙi uncle su baki test da suka wuce daga nan last Monday zuwa yau fa ki yi. Dan kin ga suna da yawa, almost test 7 fa," cewar Anaya. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Anaya, ni English and Mathematics na fuji. Yanzu dai ki raka ni office ɗin Mr. Emmanuel, bari na roƙe shi ya bani English na yi. Wallahi ranar da kika gaya min an yi test na English, da ƙyar na iya barci." Murmushi ta tana faɗin, "Kai Rimsha, saboda English ɗin kika fi iyawa ba, dole ki damu ai, amma gaskiya ni ba zan je office ɗin Mr. Emmanuel ba, dan kin san halinsa sarai. Yanzu ma idan mun je mu biyu yana iya ƙin baki, kin san halinsa. Ya ce waye ya ce mu zo mu biyu, kin san fa ba a shiga office ɗin shi bibbiyu, mutum ɗaya ne, ke ma ki addu'a kafin ki je. Baƙin mugu ne, sannan kuma Uncle Faisal na jiran ki. Ba idan ya kira ki baki ɗauka ba, za ki yi bayani." Guntun tsaki ta ja tare da miƙa ta miƙa a Anaya ɗin school bag ɗinta, tana turo baki ta wuce waje. Haushin Uncle Faisal ɗin take ji kamar ta yi ta kifa mishi mari. Wawa wawa take kallon shi ma, dan kawai yana nan shiru shiru da shi. Tana fita ta hango motar su Arif ya bar makarantar. Ajiyar zuciya ta sauke tare da wucewa ta nufi ofis ɗin. A bakin ƙofa ta yi excuse ƙasa ƙasa tare da tura ƙofar ta shiga. Wani irin mahaukacin mulki ta ja babu shiri. Zaro idanuwanta waje ta yi tana kallon abin da kwakwalwarta ya kasa ɗauka. Mr. Emmanuel tare da wata student yar SS2 ne ko SS3 suna romancing na juna. Ya cire mata rigar uniform yana wasa da kirjinta. Matashiyar budurwa ce wadda za ta iya kai 19 to 20 years haka. Ga ta kyakkyawa ba laifi, fara ce kuma da alama musulma ce. A wani irin razana suka dago kai jin an buɗe ƙofar. Guntun tsaki yarinyar ta ja tare da ɗaukar rigar uniform ɗinta tana maidawa. Da gudu Rimsha ta juya tana hawaye. Da kuma yarinyar sai faman mayar da kayanta take. Dan rigar uniform ɗin nata yayi cikin murya mai kama da na yan shaye-shaye da turanci ya ce, "Ina zaki je Fadila? Ai ban gama ba." Ƙara jan dogon tsaki ta yi tana faɗin, "Mr. Emmanuel, ka bari sai an shiga class, zan sato hanya na zo." Ba dan ya so ba ya bar ta ta fice daga ofis ɗin bayan ta gama mayar da kayanta. Tana fita ya lumshe idanu yana tunanin Rimsha a zuciyarsa. Tun ranar da ya ɗora wa'innan shegun idanun nasa akan ta ita da Anaya yake haɗiye yawo. Ya yi ƙoƙarin jan Anaya da wannan shashancin, sai dai bai samu dama ba, don kullum tana tare da Rimsha kuma kullum suna cikin class, ba su cika fita sosai ba. Ya san idan ya fara da Anaya zai yi nasara, don da alama ba ta da ilimin addini kuma akwai yarinta sosai a kanta. Ita kuma Rimsha ta san komai tun da momin su babu kunya babu ɓoye ta sanar musu da komai. Ta faɗaɗa musu ilimi don gujewa irin haka. Baya so idan ya tunkayi Anaya Rimsha ta sani. Ya fi son kafin ta sani ya riga da ya lalata Anaya din. Shi yasa bai yi wargin tunkarar su lokacin da suke tare ba. Ya bari yana jiran wata 'yar dama. Lokacin da Rimsha ta daina zuwa school, kwata-kwata baya samun damar ganin Anaya din. Sai ya zo class nasu karantar da su bata fitowa. Bata da abokiyar hira dan an tashi breakfast ko ya aika a kira ta ba za su ganta ba. A dokar makarantar kuma ba a yarda wani malami ya kira ɗaliba lokacin da suka yi class ba, sai dai ita ɗalibar ta fita a sace. Idan aka kama ta kuma za ta yi bayani. A taƙaice dai Mr. Emmanuel Anaya yake son fara lalata kafin Rimsha. Dan idan Rimsha ta san ƙudurinsa za ta zuga Anaya ta kuma tsawatar mata akan kada ta yarda da shi. Tsaf ya gama karantar su, jira yake ya samu 'yar dama ya cimma burinsa. Rimsha tana barin ofis ɗin shi class nasu ta nufa, tana tafiya tana hawaye. Abin ba ƙaramin kona mata rai yayi ba, a ce wannan kafirin yana lalata yar musulma. Ta ji zafin hakan ba kaɗan ba, shine kuma abin da ya sanya ta hawaye. Sai ta zo ƙofar class ɗin ta tsaya tare da goge hawayenta kafin ta shiga. Saman kujeranta ta je ta zauna tana ƙasa da kanta don kada Anaya ta gane ta yi kuka. "Rimsha, me ya faru? Me ya same ki? Mr. Emmanuel ya yi miki muguntar tasa ko? Azzalumin wannan mutumin akwai baƙin mugu. Ko dai dukan ki yayi ne?" cewar Anaya. Girgiza kai ta tare da miƙewa da sauri ta riƙo hannun Anaya ɗin suka fita waje. Bin su da kallo 'yan class ɗin suka yi har suka fice. Suna fita suka haɗu da Uncle Faisal. Gaisuwa suka yi mishi da fara'a ya amsa tare da tambayar Rimsha ya jiki. Satar kallon Anaya ta yi tana mamaki ita kuma yaushe ta yi rashin lafiya. Kashe mata ido ɗaya Anaya ta yi alamar ita ce ta ce mishi ba ta da lafiya ne yasa bata zo school ba kwana 2. Ganin hakan ya sa ta amsa mishi da ta ji sauƙi. "Allah ya ƙara lafiya. Na yi ta kiran lambar ki da Anaya ta bani don na yi miki sannu da jiki, sai dai kuma baki ɗauka ba." Ƙasa ta yi da kanta tana faɗin, "Wayar ce bata a hannuna, tana hannun yayana ne. Bai cika bani ita ba, shi yasa ban ɗauka ba." "Ok tom, shikenan, yanzu dai ina za ku je?" Yan kama kama suka fara idan su ma ba san inda za su je ba. Ganin haka yasa ya yi tunanin ko toilet za su je. Na haka sai ya fice yana faɗin, "To ku kula dai sosai kuma ku dawo da wuri don kun ga lokacin shiga class yayi, muna da class da ku. Daga nan ma class naku zan shiga." "Ok," suka amsa mishi da shi tare da wucewa suka nufi ta hanyar toilet ɗin, shi kuma ya wuce class ɗin su. A kusa da toilet ɗin suka tsaya shiru, sai kallonta Anaya take da mamaki, ita kuma ta rasa ta ya za ta gaya wa Anaya ɗin abin da take son gaya mata. Suna tsaye a wajen sai ga Fadila ta nufo su. Wani irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da idanuwanta suka sauka akan Fadila.
Daga ɗan nesa da su ta tsaya, da hannu ta yi musu alama akan su zo. Ba musu suka nufe ta dan senior su ce, dole su girmama ta. Kallon wulakanci ta fara yi musu kafin nan a wulakance a yamutse ta ce, "Ke, ya sunanki?" Ta yi magana cike da izza. Ta yi shi kuma tana kallon Rimsha. Rimsha Nawazuddin sa bata kai ƙarshen magana ba ta ɗaga mata hannu tana faɗin, "Ban ce ki gaya min sunan tsohon ki ba, iya sunan ki kawai na tambaya. Ina son ki buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni. Na san kin ga abin da ya faru a office ɗin Mr. Emmanuel. To wallahi ina mai daka miki warning akan kada ki kuskura na ji maganar nan a wani waje. Idan ba haka ba wallahi zan iya saka a ɓatar min da ke kuma a ɓatar da banza. Dan haka ki bi a hankali." Shiru ta yi bata ce da ita komai ba dan bata san me za ta ce mata ɗin ba. Wannan rayuwa tana wahalar da ita sosai. Ita muguwar tausayi ma Fadila ɗin take bata. Tana ta tunani tunani har Fadila ta bar wajen. Ta fata Anaya ta yi tana faɗin, "Yaushe me yake faruwa ne? Me ya haɗa ki da Fadila?" Na yi ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Mu je class Anaya, idan mun fita break zan gaya miki abin da ya faru." Okay, ta amsa mata. A tare suka jira zuwa class ɗin. Lokacin already Uncle Faisal har ya fara musu karatu. Sannan suka yi mishi tare da wucewa zuwa mazaunansu. Sai kuskus 'yan class ɗin suke akan su Rimsha da Uncle Faisal. Bayan Uncle Faisal ɗin ya fita daga class ɗin su, Mr. Emmanuel ya shigo ya raba musu papers na test. Yana fita kuma aka buga break time. Cikin zumudi Anaya ta buɗe papers dan ta ga nawa ta ci. Ga mamakin da sai ta ga zero ya bata. Zaro idanu ta yi tana kallon su. Nan take idanun nata suka cika da kwalla. Don kuwa ta san amsa daidai ta rubuta. Tunda take bata taɓa samun koda 50 over 60 bane, 60 over 60 take samu kullum. Sai test net Mr. Emmanuel ne zai wani bata zero? To me ta yi ba daidai ba? A ce gaba ɗaya ta faɗi kai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole idan ta faɗi wani za ta ci wani. Student duk kowace ta kama kanta zuwa waje don su yi breakfast. Dago kai Rimsha ta yi tare da soke idanunta akan Anaya ɗin tana faɗin, "Anaya, mu je Top Shop, zan sayi sweet na Melody da kuma Konaki." Bata kai ƙarshen maganar ba ta dakata saboda ganin yanayin da Anaya take ciki. Idanunta sun cika da hawaye. "Anaya, lafiya idanunki suka cika da ƙwalla?" Miƙa mata fefan ta yi ba tare da ta yi magana ba. Damuwar ta ɗaya, dadinta ba zai yarda ba. Dan boko ne tsantsa, bai ba su ilimin addini kamar yadda ya ba su na boko ba. Mahaifiyarsu ma 'yar boko ce, digiri gare ta a ɓangaren computer engineering. So sun mai da hankali sosai wajen bawa yaran kulawa ta fannin boko. Idan ta kai wa mominta wannan paper ta shiga uku da faɗa. Dadinta ma idan ya dawo ba ƙyale ta zai ba. Ko makin ɗaya suka faɗi a makaranta sai iyayen nasu sun yi musu faɗa sosai tare da ce musu tabbatar next time sun dawo da makin ɗayar nan. Allah kuma ya ba wa yaran ƙwaƙwalwa. Anaya akwai basira. Kullum ita ce first class. Bata taba zuwa second ba, sai dai zuwan Rimsha school din yanzu da alama za su yi takara ba kaɗan ba. Na ilimin nasu kusan ɗaya ne za a ce. Kuma dama dai dukansu jikoki ne ga manyan 'yan boko, Barista Norris tare da Dr. Salman. An sha boko an ƙoshi, akwai basira ba kaɗan ba. Zaro idanun Rimsha ta yi tana kallon fefan. Tunda take da Anaya ba taɓa kallon ta faɗi ko ƙwara ɗaya ba. Fara karanta questions ɗin ta yi tana duba amsar da Anaya ɗin ta rubuta. Tabbas duk da bata nan aka yi test ɗin, amma ta san wannan amsa da Anaya ta rubuta correct amsa ne. To me matsalar kenan? Ta tambayi kanta. Ita kam Anaya tuni ta fara hawaye. Zuciyarta na yi mata kuna ba kaɗan ba. Miƙewa Rimshan ta yi ta fara rarrashin ta da ba ta shawara akan ta je ta tambaye shi me yasa zai sanya mata zero bayan kuma correct amsa ta rubuta mishi. Ba ƙaramin daɗin shawarar ta ji ba. Goge hawayenta ta yi tare da miƙewa ta karɓi fefan ta nufi waje. Har za ta fita Rimsha ta yi saurin dakatar da ita. Tuna abin da ya faru ɗazun, abin da ta gani da idanunta ba jita jita ba. Anaya ɗan zo, ba musu ta juye ta dawo, sai murmushi take kamar ba ita ta gama kuka yanzu ba. Burinta kawai ta isa gare shi ya gyara mata sakamakon ta ya bata ta ci. Idan ba haka ba za ta iya suma don sun ɗauki boko da muhimmanci. Kusa da Ramshan ta zo ta tsaya tana faɗin, "Me kuma ya faru kika kira ni?" Nisa ta yi kafin ta fara bata labarin abin da ta gani. Daga ƙarshe ta ce mata ta kula da kanta. Da yake ita ba ilimin addini gare ta ba, bata san illar hakan ba, kuma tana yawan kallace-kallacen fina-finan Turawa, sai bata wani ɗauki abin a matsayin wani babban abu ba. Bata ma damu ba idan an ce za a raba ta da budurcinta, dan bata san amfaninsa ba. Fim take gani. Ni tana ɗauka ma abu ne mai kyau. To abinku da iyaye tantagaryun 'yan boko, kullum suna wajen aiki, ba su da lokacin yaran bare ma har su tsaya yi musu bayani akan irin wannan matsala. Tsakaninsu da yaran sai dai idan sun kawo assignment su taya su. Bacin haka sai duba takardun makarantar nasu don su ga me aka rubuta ko me suka koya musu yau. So a taƙaice dai ita Anaya bata ma san me ainihin amfanin budurcin ba, bare ma ta ji ciwo idan an raba ta da shi. Shi nuna ko 'yan kula ta amsa a Rimshar da. To su ma irin na Indian film suke yi kenan. Ki ce mun samu India a Nigeria. Baki gwangale Rimsha ke kallonta ko a jikinta wai anya ku shi kakkausa. Anaya, kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa kuwa? To wallahi bari ki ji na gaya miki, idan babu wannan abin da na gaya miki to babu mace. Zaro idanunta dara-daran nan nata na gadon Dr. Salman ta yi, dan su ma sun gaji idanun. Daga dara-daran idanun nasu zaka iya gane cewa jinin Dr. Salman ne. Zama ta saman ciya ɗinta tana faɗin, "Rimsha kenan, mutuwa mace za ta yi ko kuma me na jikin ce idan babu shi ba mace?" Ganin ba za ta fahimci abin da take nufi ba yasa ta yi amfani da kwakwalwarta da basirarta da Allah ya bata. Tunda ta fahimci tabbas Anaya din ta tsorata da jin babu mace, to bari ta yi amfani da hakan ta tsorata ta don ta kare mutuncinta. Idan ta ce za ta tsaya yi mata nasiha da bayani akan me ake nufi da budurci, to tabbas ba za ta fahimci komai ba a cikin ƙaramin lokaci.
Dan babu komai akan ta sai boko. Bayan ta gama mata bayani, zaro idanunta ta yi kamar za su faɗo ƙasa. Muryar ta har rawa yake, ta gama tsorata har wani zufa ta fara haɗa. Hankali a tashi ta ce, "Yanzu Rimsha, ita ma Fadila za ta mutu?" Kware kuwa, nan ba da jimawa ba. Da haka kima idan kina son ki mutu, to ki yarda wani ya taɓa ki. Na raina da idanu kamar za ta yi kuka. Duk ta rasa me yake mata daɗi a duniyar baki ɗaya. Yanzu shikenan idan wani ya taɓa ta za ta mutu? Allah ya so ta ma ita ba wanda ya taɓa taɓa ta sai ya Firoz ɗinsu da Daddy. Ko Uncle Shitu bai taɓa taɓa ta ba. Yau ta shiga uku, ta lalace. Duk wannan a zuciya take zuba zantukan nan. Ganin ta tsorata sosai ne yasa Rimshar ta fara rarrashin ta tare da ƙara mata ƙarfin gwiwa da shawara ta yadda za ta kula da kanta. Daga ƙarshe ta ce mata dama idan kana yaro wani ya taɓa ka hakan ba zai faru da kai ba. Sai ka girma ka fara period ne idan wani ya taɓa ka zaka mutu. Da yake ta san Anaya ɗin ta fara period, sai ta fito mata ta wannan hanya. Shiru ta yi tana tunanin tabbas last period ɗin da ta yi lokacin momin Rimshan sun zo gidansu sun ɗan yi kwana 2. Tabbas ta gane tana yi, ta tsawatar mata akan kada ta yarda wani namiji ya taɓa ta. Tuna hakan yasa ta ƙara gasgata zancen Rimsha. Bayan momin Rimsha ma mai aikin gidansu ta yi mata faɗa sosai akan kada ta kula maza. Ita kuma mominta tana can wajen aiki, idan ta fita da safe sai ƙarfe 6 na yamma take dawowa. Anaya da duk ta firgice ta tsorata. Da ƙyar Rimsha ta shawo kanta ta yarda za ta je ofis ɗin Mr. Emmanuel ɗin. Da farko ta ce ta fasa zuwa, ta haƙura ta karɓi zero ɗin. Sai ta yi ta bata baki sannan ta miƙe jiki ba ƙwari duk a mace. Ta yi ligis ta nufi ofis ɗin. Ita kuma Rimsha ta gyara zama tana jiran ta ta dawo su je Top Shop. Baki ɗauke da excuse ta shiga cikin ofis ɗin, yana zaune ya ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Ganin ta yasa ya saki cool murmushi yana faɗin, "I know dama zaki zo, me matsalar?" Saman kujera ta zauna, jikinta sai rawa yake, murya a sanye ta fara magana. "Mr. Emmanuel, I came to complain about my test result." Ka fitar da shegun idanun nasa masu kama da namiji yayi, yana kallon ta tare da lashe baki kamar wani tsohon maye. Mika mata hannu ya akan ta bashi fefan ya gani. Ba musu ta miƙo mishi, hannunta sai rawa yake. Karɓa yayi tare da ajiyewa a gefe, a maimakon ya buɗe ya duba sai bai duba ba. Can mai da maitarta ya fara magana da wata shegiyar muryarsa kamar an tada injin niƙa, tamkar wanda ya jima a cikin harkar shaye-shaye. "Anaya Azharuddin Bature, na sani, na san kin ci questions naki duka, amma kuma ai ni baki ci nawa jarabawar ba ne yasa na baki zero a can." Dan zaro idanu tai tana tambayar sa wani jarabawa kuma bayan wanda ya rubuta musu suka yi, ko dai yayi wani bata sani ba ne. Da yake babu Allah a zuciyarsa bare a yi zancen kunya, sai ya fito ɓaro-ɓaro ya gaya mata irin abin da yake buƙata su yi kafin ya bata result mai kyau. A razane ta ce mishi ba zai yiwu ba. Kai tsaye shi kuma ya ce mata to ba za ta taɓa cin test ɗin shi ba. Kullum idan ta yi zero za ta samu idan har bata bashi kanta ba, to wallahi ta shirya karɓar zero kullum. Idan kuma ta shirya bashi kanta to yanzu ne. To ta tashi ta shiga toilet nashi da ke cikin office ɗin, zai zo ya same ta. Tsabar rashin kunya har da ce mata ba za ta jima ba, ba zai fi minti 20 ba an yi an gama, kuma kada ta damu ba wanda zai gane, dan ba zai yi mata yadda wani zai gane ba. Da gudu ta miƙe ta yi waje don ma kada ya ce zai taɓa ta. Sai dukan uku uku ƙirjinta yake yi, har wani sara mata kanta yake yi. Yanzu me za ta ce wa Daddy da mominta akan wannan test ɗin? Amma yadda Anaya ta yarda da boko take kuma so, da Rimsha bata yi mata hakan ba, da tabbas dan ta ci test ɗin nan za ta yarda mishi da abin da yake nema. Allah dai ya so ta da rahama ya kuma tsare ta a yau kam. Kuka ne mai ƙarfi ya kubce mata a ɗari ta shiga class ɗinsu. Rimsha na ganin ta ta miƙe a razana tana ambatar sunan tare da tambayar ta lafiya. Zuwa ta yi ta rungume tana kuka ba tare da ta yi magana ba. Jijjiga ta Rimsha ta fara yi tana ambatar sunanta. "Anaya, lafiya kuwa? Ki min magana mana. Dan girman Allah ki gaya min, kada ki saka na suma. Kin daga min hankali sosai. Wani abin yayi miki ne?" Cikin kuka ta gaya mata duk abin da ya faru daga A har Z. Ta feɗe mata biri har wutsiya. Da ƙarshe ta ɗora da cewa ita test ɗinta ne ma ya dame ta. Yanzu Mr. Emmanuel ya ce ba zai sake bata result mai kyau ba. Ta shiga uku, ya za ta yi? Goge mata hawayen nata ta fara yi tana rarrashin ta tare da bata haƙuri akan kada ta damu dan ya bata zero. Ta bar shi da Allah zai saka mata. Idan ta je gida ta kwana sallah ta kai kukanta ga Allah, zai yi mata maganin shi. Da ƙyar ta samu ta rarrashe ta ta yi shiru. A yau dai ba su fita break ba har aka dawo class. Duk sun yi jugum-jugum da su. Rimsha abin ya shiga jininta sosai. Ta san ita ma da wuya idan ba zero zai yi ta bata ba. Yau duk wani karatu da aka yi musu bai wani shiga kansu ba har lokacin tashi yayi. Rimsha aka fara zuwa ɗauka, tana ganin motar ta ce da Anaya ta zo su gaisa da 'yan uwanta. Da murna Anaya ta bi ta suka je, sai dai ga mamakin su sai suka ga Mark ne kawai ya zo. Ta so ta tambaye shi ina su ya Arif, amma ta san halin shi sai ta fasa. Anaya tana ce mishi "Good afternoon sir", amma ko kallon su bai yi ba bare su saka ran zai amsa musu. Dan zungurar Rimsha ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Rimsha, ina kuma kika samu bature? Ko dai dan uwanki ne? Dama kuna da 'yan uwa turawa ne?" Da yake bata taɓa bata labarin triplet ba, ita tana da sirri sosai. Iya hirar school kawai take yarda su yi ba na gida ba. Wani lokacin har fada Anaya ɗin take mata da ce wato ba za ta bata labarin 'yan uwanta ba ko, sai dai ita ta yi ta murmushi ta ce za ta bata. Da haka suke rabuwa. Yanzu ma murmushi ta yi tare da shirya cikin motar tana faɗin, "Idan na zo gobe zan gaya miki, amma dai ba ɗan uwana ba ne, soja ne Mai yi wa su yaya Arif girki. Dan sake leƙo shi Anaya ɗin ta yi, har ga Allah ya yi mugun shiga ranta, ta ji tana son shi. Shi kuwa Rimsha na shiga ya kunna motar ya wuce, suka bar Anaya tsaye tana ɗaga musu hannu. Suna fita school ɗin, Uncle Shitu na danno hancin kan motarsa ya zo ɗaukar Anaya. Rimsha hankalinta na kan jakarta tana ɗan duba takardunta, bata gan shi ba, sun yi saɓani. Tana saka kafarta a saman benen, shi ma yana sako kafarsa, Biredi na makale a bayan shi. Dan ba shi da wajen zama sai ya ɗane bayan Lion. Ya iya tsiya sosai karen nan, baya taɓa yarda ya tafi da kafafunsa in dai ba dole ba. Tun yana ɗan jariri Lion ya saba da goya shi a baya, shi yasa da ya girma ma ya ƙi daina hayewa. Ko Lion ya ce ya sauka ya tafi da kafa sai ya ƙi kamar wani yaro. Duk wata tsiya karen nan ya iya shi sanka sanka. Ganin ya duro ƙasa ya sa ta fara ja da baya baya, ko sane Lion bai ce mishi ba. Bata ankara ba sai ji ta yi ta buge mutum ta baya, da sauri ta juya dan ganin waye. Arif ne daga shi sai singlet da tirikwata, yau garin ana zafi. Rana ta take, kallon Lion da ke ta tafiyarsa ko kallon inda suke bai yi ba yayi. Shi kuma Brady duk da Arif ya zo bai daina nufota ba. Zuba mishi ido Arif yayi sai da ya ƙaraso wajen yana ƙoƙarin fara shinshinar ta. Wani wawan mari Arif ɗin ya kai mishi a kumatunsa. Da ƙarfi ya daka haushin da ya sanya Lion da yayi gaba juyowa don ya ga me ya same shi. Ƙara mishi wani marin Arif ɗin yayi, cikin harshen Turanci ya tambaye shi me Rimsha ta yi mishi da yake takura mata a gidan nan. Ta shiga harkarsa ne ko kuma ta taɓa kula shi ne? Tsit ya nutsu kamar yaro aka nutsar yake yi wa faɗa da nasiha mai ratsa jiki. Su ma dabbobi suna jin magana. Abin ya ɓata wa Lion rai, don me akan wata Rimsha za a marin masa biredinsa? Don haka cikin harshen Turanci ya ce da Brady, "B, fight back." Yana kai ƙarshen magana ya fice daga falon abinsa. Ai kuwa tamkar alluran soja ya yi wa Brady ɗin, nan take ya daka haushi tare da yin tsalle ya haye jikin Arif ɗin ya fara kai mishi yakushi a fuska. Ba ji ba gani yake yakushin shi. Ƙoƙarin kama hannun nasa Arif ya yi, amma ya ƙi yarda ya ba da damar haka. Daga jikin Arif ɗin ya sake daka tsalle zuwa jikin Rimsha da ke tsaye wajen. Ita ma yakushi ya fara kai mata ta ko'ina, yana yi yana daka uban haushi kamar ba gobe. Da gangan kuma Lion ya ce mishi hakan dan ya san Arif ba zai iya kama shi da sauƙi ba. Horon sojoji gare shi. Dan kama shi ba abu ne mai sauƙi ba. Dama shi Lion ɗin ne ya ce mishi ya rinka jin maganar triplet ɗinsa, shi yasa yake raga musu. Yanzu kuma tunda an ce ya kwaci 'yancinsa ai shi kenan. Sai ihu Rimsha take yi ta zube ƙasa tana birgima. Ganin zai mata illa sosai yasa Arif ɗin nufarsa a zafafe. Ransa a ɓace ya yi ƙoƙarin kama shi. Da yake ya san idan ya kama shi ba zai mishi da daɗi ba. Sai da ya bari ya iso yana ƙoƙarin damƙo shi sai ya daka wani uban tsalle ya haye saman kan Arif ɗin. Ya rufe mishi idanu da gashin jikinsa. Kokawa suka fara yi ba kaɗan ba. A tsantsan ɓacin rai Arif ya yi wurgi da shi ya bugu da jikin bango ya faɗi ƙasa. Wani mahaukacin haushi ya sake dakawa tare da miƙe ya yi wani girgiza. A guje ya sake nufar su. Arif bawan Allah ba zai iya faɗa da shi ba ne saboda ciwon da ke ƙirjinsa bai gama warkewa ba. Shi yasa ma biredin ya bashi wahala. Baya iya ɗaga hannunsa sosai dan a gefen kafaɗan ne ciwon. Kuma Lion yana sane da hakan ya ce biredin ya ƙwatar wa kansa 'yanci. Ya san yanzu haka biredi zai ji musu ciwo sosai. Da dai Arif yana da lafiya ne, da wane ƙaniyar biredi ya iya taɓa su ma. Tuni zai yi wurgi da ɗan banza ko ya murɗe mishi wuya ya mutu kowa ma ya huta. Yana nufo su da gudu Asif ya fito. Da tun ɗazun ya zuba musu ido. Ya sha gabansa, shi kuma Arif ba mata su yake ba. Ya duka yana rarrashin Rimsha da biredi ya yagushewa hannu. Fuskar ta ya so ya kusa da wa'annan shegun faratan nasu. Shine ta sanya hannunta ta tare face ɗinta, sai yakushin ya sauka a hannun nata sai jini yake. Shine Arif ya tsuguna yana bata haƙuri. Shi kuma Brady faɗa suka fara yi da Asif gadan-gadan, sai wani ƙoƙarin yakushin Asif yake. Aiko Asif yayi wurgi da ɗan banza, da gudu ya sake tashi ya nufo shi. A karo na biyu kuwa maƙogwaronsa Asif ɗin ya damƙo da ƙarfi ya shaƙe su tare da zare mishi ido. Cikin harshen Turanci dai ya ce mishi, "Au, ka manta ni na sayo ku kenan, da ni za ka yi faɗa. Ko Arif da ka ji wa ciwo dan ba shi da lafiya ne mara kunyar banza. Idan baka rabu da mu ka bar falon nan ba, Allah sai na murɗe maka wuya ka mutu mun je mun jefar da banza." Haushi ya ɗaga mishi da ƙarfi, mari shi kuma ya kifa mishi a fuska tare da damƙo hannayensa duka biyu ya sake wurgi da shi a jikin bango. A wannan karan dai a hankali ya yi haushin, alamar ya jigata kuma ya wahala. Ko kallon inda yake Asif ɗin bai yi ba, ya nufi su Arif da ke ta faman yi wa Rimsha sannu. Gidan Abba. Tunda Ami ta shaƙi ƙamshin turaren Lion sabuwar rayuwa ya shige ta. Duk wasu aljanun da ke gidan da wasu dodanni sun gudu. Rayuwarta ta baya ne ta fara dawo mata. Baiwar Allah, ashe duk rayuwar da ta yi tsawon shekarun nan ba ta cikin hayyacinta ba ta sani ba. Yanzu ne ta dawo daidai. Wani da daɗin ƙamshin air freshener yake tashi tun daga cikin babban falon ƙasa har zuwa harabar gidan. Ko ina na falon a tsananin gyara yake, sai ƙamshi ko ina yake, har wani ƙyalli kayan cikin falon suke saboda tsantsar gyara da suka sha. Gidan shiru, da alama Akila ta tafi school. Baki ɗauke da sallama Abba ya shigo cikin falon, ko kaɗan babu alamar mamaki akan fuskarsa, domin kuwa shi ma yanzu ya dawo cikin hayyacinsa. Abin da ya sa kuma bai yi mamakin gyara falon da aka yi ba, saboda already ya san Ami ba ƙazamiya ba ce, mace ce mai tsafta na a mutu, akwai ta da son gyara, ga son ƙamshi, shiru shiru ba ta son hayaniya. Sai dai fa idan ka taɓo ta zaka gane annabi ya fako. Ba ta da fara'a sosai, amma ba laifi tana ɗan murmushi. Yanzu gaba ɗayansu ita da Abba sun dawo cikin hayyacinsu sanadiyar turaren Lion.
Sama ya nufa yana mai shakan kamshin air freshener mai daɗi da yake fitowa daga cikin bedroom ɗinsu. A ƙage yake da ya shiga cikin ɗakin. Ɗakin Amin ya fara nufa. Baki ɗauke da sallama ya shiga. Tana zaune saman dadduma ta idar da sallar azahar tana addu'a. Ko ina a cikin ɗakin nan a gyare yake tsaf, ga azababban kamshi da kuma sanyin AC mai ratsa zuciya. Sai wani lumshe idanu yake ya ƙaraso cikin ɗakin. Da sauri ta miƙe tare da nufashi tana yi mishi sannu da dawowa cikin harshen Turanci. Da yawa ya amsa tare da rungumota. Ta sha tsadaddan lace, ta yi kyau sosai. Masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku yi mana like.